Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Madakin Gini TV. Tashar da muke kawo muku littattafan sarkin marubuta labaran yaƙi na nahiyar Afirka gaba ɗaya, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini. To har yanzu dai muna ci gaba da kawo muku sabon littafi mai suna Wuta da Ruwa na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Suna na Dan Malam Babura, ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taba alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode. Bayan 'yar gajeriyar tafiya, su Ra'is sai suka isa masaukinsu. Shi dai wannan gida da su Ra'is suka kama haya a can bayan gari yake, inda babu gidaje da mutane sosai. Ba don komai suka kama wannan gida ba sai saboda su samu cikakken sirri na gabatar da lamuransu. Ra'is da Hisan sun kasance 'yan asalin wani ƙauye da ake kira Samwar da ke cikin wani babban birni mai suna Hairul Aswar. Mahaifinsu ya kasance mafarauci mai tafiye-tafiye na dogon zango. A cikin tafiyarsa ta fatauci, Allah ya haɗa shi da waɗansu mutane ma'abota addinin Musulunci a cikin daji. Suka taimake shi a lokacin da ya yi gumurzu da wata ɓauna mai iskokai a jikinta ta kusa hallaka shi bayan ta yi masa raunuka da yawa. Zuwan waɗannan mutane suka ceci rayuwarsa kuma suka yi jinyarsa ta tsawon lokaci, suka yi jinyarsa ta tsawon kwana 40. A tsawon kwanakin nan ko sau ɗaya ba su gajiya ba. A wannan lokaci ne kyawawan halayensu da kuma ganin yadda suke yin ibadarsu, sai mafarauci Arsul ya ji yana son addinin kuma zuciyarsa ta gamsu da komai na addinin Musulunci. A kwana 40 da Arsul ya ji jikinsa ya yi ƙwari sosai, sai ya yi godiya a gare su ya ce, "Ya ku waɗannan mutane masu adalci, ni dai a yanzu ba ni da abin da zan iya saka muku da shi bisa ceton rayuwata da kuka yi, kuma kuka yi ta yi mini hidima har tsawon kwanaki 40 a wannan daji. Tamkar na kasance ɗan uwanku na jini, ina neman wata alfarma guda ɗaya a wajenku." Shugaban mutanen, waɗanda sun kasance su biyar, maza uku mata biyu, ɗaya daga cikin matan babbar mace ce wata shekarunta sun kai 60, ita kuma ɗayar ta kasance 'yar shekara 25 zuwa 30. Ya dubi mafarauci Arsul ya ce, "Ina sauraron ka, ya kai wannan bawan Allah, wace alfarma kake so ka nema a wajenmu?" Arsul ya ce, "A iya zamana da ku tsawon kwanaki 40 ɗin nan, na lura cewa ku mutane ne masu gaskiya da amana, sannan kuna da tausayi da jin ƙai. Babban abin da ya burge ni da ku shine abin duniya bai dame ku ba, sannan ba ku dogara da komai ba sai Ubangijinku. Shi Ubangijin nan naku ba ganinsa kuke yi ba, amma da zarar kun roƙe shi sai ya biya muku buƙatunku nan da nan. Wannan abu ya yi matuƙar ɗaure mini kai, ya bani mamaki matuƙa. Lallai ni ma ina so ku kai ni wajen wannan Ubangiji naku domin na karɓi addinin nasa." Sa'ad da mafarauci Arsul ya zo nan a cikin zancen nasa, sai ya ga mutanen sun bushe da dariya. Shugaban nasu ya dube shi ya ce, "Ya kai wannan bawan Allah, menene sunanka?" Arsul ya faɗa mana sunansa, sannan ya dafa shi ya ce, "Tabbas kana daga cikin mutane masu sa'a da rabo, tunda har ka ji a ranka kana son wannan addini namu, wanda shine addini na gaskiya na bautar sarki guda ɗaya wanda babu abokin tarayya, wanda ba shi da abokin tarayya, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Shi ne wanda ya halicci komai da kowa, kuma shi ne ya halicci sammai da ƙasai da duk abubuwan da ke cikinsu. Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya sa maka son addinin gaskiya a zuciyarka. Don haka yanzu take za mu baka addininmu ba tare da ɓata wani lokaci ba." Mutumin ya biya wa Arsul karmar shahada ya maimaita, sai ya rungume shi ya yi masa barka. Mutumin ya janye jikinsa daga cikin na Arsul, ya dube shi a cikin nutsuwa ya ce, "Sunana Abu Yasmin, wannan matata ce sunanta Azmin, ita kuwa wannan ‘yarmu ce, ita ce Yasmin ɗin. Waɗannan matasa biyu da kake gani ƙannena ne, Amzad da Amsad. Mun fito ne daga wata nahiya da ke can nesa da taku. Ba wani abu bane ya fito da mu daga nahiyarmu ba face yawon tallata addinin gaskiya. Mun sadaukar da rayuwarmu gaba ɗaya a yawon tallata wannan addini har izuwa ƙarshen rayuwarmu, ba don komai ba sai domin muna son mu mutu a cikin wannan aiki, domin mu samu shahada. Duk wanda ya samu shahada ya samu babban rabo a wajen Ubangijin Musulunci. Za ka zauna tare da mu tsawon kwanaki 7 domin ka koyi yadda ake bautar Ubangijin Musulunci. Da zarar ka samu wannan ilimi, za mu yi maka sallama mu wuce gaba, kai kuma sai ka juya ka koma garinku."
Idan ka isa, kar ka sanar da kowa wannan addini face iyalanka a farko. Idan suka sami ilimin addini, sai ku ci gaba da yaɗa shi a garin naku da sauran garuruwa. Mun sani cewa akwai ƙalubale mai girma a nahiyarku, saboda ba su san wannan addini ba kuma ba za su karɓe shi ba sai ta dabara da hikima. Idan kuka fito da shi a gare su farar ɗaya, hallaka ku za su yi. Akwai addu'o'i da za mu baka na neman kariya daga sharrin maƙiya. In dai kuka riƙe shi, to da izinin Ubangijin Musulunci babu wani mahaluki, walau mutum ko aljan, da ya isa ya iya cutar da ku. Ku shiga kasuwanci na fatauci, za ku samu albarka a cikinsa, kuma ta haka ne za ku iya watsa wannan addini a cikin kwanciyar hankali. Daga wannan rana Abu Yasmin ya rinka koyar da Arsul ilimin addinin Musulunci, da yake Allah ya ba shi basira sosai. A cikin kwanaki 7 ya sami ilimi mai yawa. A wannan lokaci ne Arsul ya ba su labarin cewa yana da mace guda ɗaya, Allah ya yi mata rasuwa shekaru 10 baya, amma ta bar masa 'ya'ya guda biyu tagwaye, ana kiransu da suna Ra'is da Isan. Ko da jin wannan batu sai Arsul ya ga Abu Yasmin ya yi murmushi, sannan kuma sai ya ga fuskar ta sa sauya yanayi zuwa matuƙar damuwa. Abu Yasmin ya yi ajiyar numfashi, sannan ya dube shi ya ce, "Ya kai Arsul, waɗannan tagwayen 'ya'ya naka za su zamo masu arziki sosai, za su shahara a duniya sosai, amma kuma za su sha baƙar wahala saboda fuskantar tarin hasada da maƙiya. Bayan ka ba su wannan addini na Musulunci, za su yi yawo ƙasa-ƙasa, nahiya-nahiya a duniya, za su yi nisa da kai, amma hakan shine alkhairi a gare ka da kuma a gare su." Lokacin da Abu Yasmin ya zo nan a cikin zancen nasa, sai mamaki ya kama Rasul ya ce, "Ya kai Abu Yasmin, ya aka yi kasan da wannan abu wanda bai faru ba sai a nan gaba zai faru?" Abu Yasmin ya yi murmushi ya ce, "Duk mutumin da ya samu kusanci sosai da Ubangiji yana iya hango abin da idanuwa ba za su iya hango sa ba, da kuma abin da kunnuwa ba za su iya ji ba." Ko da jin wannan batu na ilimi, sai Arsul ya yi shiru yana tunani yana jinjina kai. Kamar yadda Abu Yasmin ya tsara, haka al'amarin ya kasance. Wato sai da Arsul ya shafe kwanaki 7 yana ɗaukar darasi a wajen Abu Yasmin, ya sami ilimi gwargwado na yadda ake yin bautar Allah, kuma har ya haddace wasu surori daga cikin littafi mai tsarki, wato Alƙur'ani. Tun a ranar farko da ya fara jin kalmomin Alƙur'ani, tsikar jikinsa ta tashi, ya gamsu cewa lallai wannan addini shine addinin gaskiya, saboda bai taɓa jin kalmomi masu ma'ana da basira irinsu ba. Kwana 7 na cika sa Abu Yasmin suka yi wa Arsul bankwana, suka rabu ba a san ransu ba. Har Arsul ya juya zai tafi, sai ya dakata ya juyo ya kira suna Abu Yasmin. Abu Yasmin ya juya, suka ƙura wa juna idanu, sai kowannensu ya zubar da hawaye na alhinin rabuwa, sannan suka ɗaga wa junansu hannu, kowa ya juya ya ci gaba da tafiya. Bane. To masu sauraro, za mu kwana nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da ni na kwako da yaushe ɗan Malam Babura a cikin wannan tasha tamu ta Madakin Gini TV, tashar da muke kawo muku littattafan sarkin marubuta littattafan yaƙi na nahiyar Afirka gaba ɗaya, wato Abdulaziz Sani.